Uwa, abin da huɗubar mu take magana a yau, wato Allah subhanahu wata'ala yana son wajen roƙon shi. A wani wuri yana cewa da za ku ƙi roƙon shi, to sai ya anshe rayukanmu gaba ɗaya, duk mu mutu, sai a zo da waɗansu wanda in sun yi laifi za su tuba. Saboda haka Allah yana son mai nacewa akan addu'a, amma fa kar kuma a raƙe. Menene raƙewa? Mutum ya ce shi ya yi addu'an, ya yi addu'a, kuma har yanzu shiru, kamar ya zagi sama. Ko ba haka suke cewa ba? Wai shi ya yi addu'a, ya yi addu'a, amma shiru, abin kamar ya zagi sama. Rashi ma in an zagi sama ba an san addu'a. Allah sauƙi. Wani abin da ka roƙa ba zai zama maka alheri a nan duniyan ba, sai a ajiye ma sai ranar alkiyama. To ka ce ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka ga shiru. Allah ka shirya da mu. Da suna Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya sanya addu'a wato yana daga mafi amfanin magani. Addu'a tana daga cikin mafificin magani mai amfani. Wani ka je gaishe shi ma, in ka tsaya kana addu'a sai ga kaman kana ɓata lokaci ne. Da ma za ka ɗan zaro wani abu ka ɗan sunna mashi, to da ya fi. Ba ni mantawa, wata rana mun je gaishe da hakimi marigayi. Sai aka sa ni yin addu'a. Ina ta addu'a, ina ta addu'a, can sai wani dogari ya ga waɗansu sun zo da manyan riguna. Sai kai mai addu'an nan ya taƙaita haka nan. Sai ya taƙaita. To kaga shi suna ganin kawai wani addu'a kamar wani ɓata lokaci ne. To Allah fa shi ya saukar da ciwo, kuma shi ne mai warkar da shi. A yanzu halin da ake ciki, ‘yan uwa, akwai wata cuta tana nan, mutane da dama, na jin daga jiya zuwa yau ma yara biyu suka rasu a unguwarmu, ɗaya jiya ɗaya yau. Wani kumburi ne haka, za ga wuya ya kumbura, daga nan sai kai ya ɗauka. To idan ciwon ya koma can wajen dasashi, in ya fashe, to in aka haɗiye ruwan, to an haɗiye wata guba da ku, sai da wuya ga an tashi. Allah ya yaye mana wannan musiba, da ita da wadda ma ba mu sani ba, Allah ka yaye mana. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, wanda shi ne yake yaye bala'i, Allah shi yaye mana. Kuma shi ne yake afuwa ga ainihin wato miyagun ayyukanmu, Allah ya mana afuwa. Ya faɗa cikin wata aya cewa, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, in kun nisanci manya-manyan zunubai wanda muka yi muku hani a kansu, to sai mu kankare muku ƙanana-ƙanana, sai mu shigar da ku mashiga mai girma, shine aljanna. Allah ka kankare mana da ƙananan da manyan duka. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bawansa ne kuma manzansa ne. Shine yake cewa addu'a ita ce makamin mumini. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalinsa da sahabbansa da wayanda suka biyo bayansa da kyautatawa har zuwa ranar sakamako, ranar hisabi. Bayan haka, ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah kuma mu ji tsoron azabar shi, azabar shi mai girma ce. Allah ka tausaya mana. Ku sani lallai Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da yin addu'a, wato mu roƙe shi a cikin wadata ko cikin ƙunci. Wani in ya ga aljihun shi ɗan canji ya samu, wani yana ana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," duk sai ya tashi. Ai shi yana da kuɗi, wace addu'a zai tsaya yi? Sai kawai addu'a ta talakawa ce. To ba haka ake so ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku roƙi Allah cikin wadata da cikin ƙunci. Kuna cikin ƙunci, ku roƙi Allah.
Ba cikin wadata ku roƙi Allah. Fa iza faragta fansab. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce idan ka gama sallah ka kafu, wa ila rabbika farghab, kuma zuwa ga Ubangijinka za ka yi kwaɗayi. Za ka kuskure ne ana gama sallah mutum ya tashi kamar ya nuna shi bai da buƙatar komai wurin Allah. Waye cikin mu wanda zai ce bai da buƙata wurin Allah? Idan kana da shi, ai kana fatan abun Allah ya ƙaro shi ko kuma ya tsare maka. To balle kuma in baka da shi. Saboda haka in an yi sallah a tsaya a yi addu'a. Kowa ya roƙi abin da yake damun shi. Cewa a kawo kaza, a kawo kaza, ba yi da asali wannan. Kowa shi ya san abin da yake damun shi, to ya tsaya ya gaya ma ubangijin shi wanda ya yi sallah domin shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa idan bayina suka tambaye ka game da ni, to ka ce ni ina kusa da su, ina amsa kiran mai kira yayin da ya kira ni, amma sharaɗi shi ma ya amsa kira na kuma ya imani da ni. Haka kenan in mutum yana son a amsa addu'an shi, to ya zama mai imani da Allah kuma mai ayyukan ƙwarai. Don ba imani kawai ake nema ba. Mafi wurare da dama abin da yake cewa innal ladzina amanu wa amilu salihat. Lallai wanda suka yi imani kuma suka aiki na ƙwarai suna da me? Falahum ajrun ghairu mamnun. Suna da lada wanda ba yankewa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a gaya mana mu amsa nashi kiran kuma mu yi imani da shi. Don me? Domin ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu. Ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da amsawar shi. Kan mutum ya ce shi ya yi addu'a, ya yi addu'a ma shiru, kuma dai ya bari ne. Don ka bari wa ka cutar? Ana so ne mutum yana addu'a yana mai sakankancewa cewa an karɓa. Tunda ai ba wani sauti ne zai zo yana gaya mai cewa an karɓa ba. Duk inda mutum yake Allah yana tare da shi. Wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah shi yafi kusa da mutum fiye da jijiyar wuyan shi wannan. Saboda haka dan me za ka nuna cewa kai kayi roƙo, kayi roƙo shiru? Ku yi addu'a, ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da karɓawarsa. Ya ku bayin Allah, lallai addu'a wato ita ce maganin bala'i. Addu'a tana sa Allah ya ɗauke bala'i, tana maganin shi, kuma tana hana saukan bala'in, kuma tana ɗauke shi gaba ɗaya, kuma tana sauƙaƙa shi. In har ya riga ya sauka, to addu'a sai ta sa abin ya zo da sauƙi. ‘Yan uwa, addu'a makamin mumini. Hakim ya rawaito hadisi a cikin ingantaccen littafinsa daga hadisin Ali bin Abi Talib, yadda Allah tabbata a gare shi. Ali ɗan Abi Talib ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, addu'a ita ce makamin mumini, kuma ita ce ginshiƙin addini, kuma ita ce hasken sama da ƙasa. Saboda haka ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da cewa ya karɓa. Ya ku ‘yan uwa musulmi, kar ku yi kasala, kar ku yi rauni. Dan kun yi haka, to kada yawan masu ɓanna ya ruɗar da ku. Duk inda ka zaga maɓannata ne, ayyukan fasadi sun yi yawa, ɓarna ta yi yawa a bayan ƙasa, saman ƙasa da kuma cikin ruwa, ko ina ɓanna ne ga ta nan. To amma kada wannan ya ruɗar da ku. Allah shi ne mai maganin komai. La yaghurrannakum makidatul munafiqin. Kada makircin munafikai ya ruɗe ku da sharrorinsu wanda suke ta shishshiryawa a wannan ƙasa tamu da garurukanmu. Su munafikan nan ba komai ba ne ba in Allah ya taimake mu a kansu, Allah ya taimake mu a kansu. La yaghurrannakum makidatus sahara. Kuma makirce-makircen 'yan sihiri kar ya ruɗar da ku. Rabonsu suke ci, a lahira ba su da komai. Sharrinsu zai koma a gare su, kuma ba za su iya cutar da kowa da komai ba, Domin su jikkuna ne matattu, kar su cutar da ku, wato kar ku ji tsoron, kar su ba ku tsoro, ku riƙa ganin za su cutar da ku, ko kuma ku riƙa waɗansu ku su riƙa ganin masu sihirin nan za su amfane ku, za su iya amfanar da ku, ko za su jawo muku arziki, ko za su tunkuɗe muku talauci. Allah shine mai azurtawa, shine mai bayarwa ga wanda ya so, kuma shine mai hanawa ga wanda ya so. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka kiyaye Allah sai shi ma ya kiyaye ka. Ko ka kiyaye Allah sai ka same shi a gaba gare ka. Da mutum mutanen duniya za su haɗu akan dan su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya so ya same ka kawai. Kar ka yi tunanin wani zai iya ma wani abu, kai dai ka dogara ga Allah. Haka nan da za su taru gaba ɗaya mutanen duniya akan su amfanar da kai da wani abu, ba za su yi amfanar da kai da komai ba sai abin da Allah ya riga ya rubuta maka. An riga an rubuta komai, alƙalami an ɗaga shi, takardar da aka rubuta komai ɗin ma ta bushe. Ya ku bayan Allah, ku yi imani da Allah da manzansa don ku kasance wato mafi tsayuwan mutane. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala wato shi ke da dukkan komai, kuma shi ke da sakamako duniya da lahira. Waɗansu bayan Allah muminai daga cikin mutanen Jalut suna addu'a lokacin da ‘yan uwansu suka saba ma shugabansu, ya zamanto sun koma saura ‘yan kaɗan. Kisar dai tana can mai yawa ce, malamai sun santa. Ke cewa da yawa kan min fi'atin qalilatin, da yawa za ka samu wato ƙungiya wadda take ‘yan kaɗan, galabat fi'atun kasiratin, za ta rinjayi wata ƙungiya mai yawan jama'a. Dan me? Domin shi Allah yana tare da masu haƙuri. Da haka ‘yan uwa, ku yi haƙuri a bisa biyayya ga Allah, ku yi haƙuri akan saɓa ma Allah, kar ku saɓa mashi, ku yi haƙuri akan abin da ya same ku daga Allah ne, shine mai yayewa. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Allah shine mai yayewa duk wata jarabawa da ta zo ta rayuwa. Da haka ku roƙi Allah don Allah ya kaffafa maku, ya sauƙaƙa maku halin da kuke ciki. Lallai shi Allah yana kusa gare, wato yana kusa gare mu, kuma yana amsa masu kiransa a duk lokacin da suka kira shi, dare ne ko rana. Hadisi ya zo daga Abdullahi ɗan Umar, yadda Allah tabbata a gare shi da babansa, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tana amfani ga abin da ya sauka. Don wata musiba ta sauka, addu'a za a yi sai Allah ya yi. Tana ma yin amfani mimma lam yanzil, abin da ma bata, musifar ma da bata sauka ba sai Allah ya tsare. Ai ya zo cikin hadisi, ko yana nan cikin risala, cewa karantar da yara littafin Allah yana tunkuɗa fushin Allah akan wannan al'umma. Sai kuma irin makarantun nan na allo da na islamiyya, wato wani sinadari ne na zaman lafiya, wani sinadari ne wanda ya wato ta hanyar sa ne ake samun zaman lafiya a ƙasar nan. Ko wani kafiri ba ya taɓa cewa shi yana tunanin Allah ma dai a Najeriya yake ba, saboda ya ga irin abin da aka shirya, irin abubuwan da aka shirya ma ƙasar. Aka ce 2000 za ta rushe, 2000 sai gashi an fara an ƙaddamar da shari'ar musulunci. Aka ce to 2015 wannan tabbas ne za ta rushe. 2015 ɗin da ya zo, da aka yi zaɓen ma abin da suka shiryawa, da Allah ya amsa addu'o'i, ko mun yi ta addu'a kowa, wannan zaɓe Allah sa a yi shi lafiya, Allah ya kare fitina. Ashe Allah ya amsa. Sai zamanto shi gudun loko ɗin shi ya fara yi ma Buhari waya, ko a lokacin sai ya nemi shi congratulation.
Akwai kuma wani sauran mai motsi? Sai kawai Najeriya sai ta zama sabuwa. Me ya jawo mana? Addu'a. Saboda haka ƴan uwa, mu ta addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya yaye mana dukkan musifun da suka same mu, da suke damun mu. Malam ya ce, la yaruddu al-qadara illa du'a. Ba abin da yake mayar da kaddara ko da ta taho sai addu'a. Wala yazidu fil umr illa al-birr. Ba abin da ke ƙara rayuwa sai biyayya ga Allah. Wa anna rajul la yahramu rizqa bi dhanbin yusibi. Kusan mutum ba za a hana shi arzikinsa ba, wanda Allah ya kaddara mashi zai samu, amma idan ya yawaita ayyukan sabo, to sai Allah ya haramta mashi arziki. Shikenan, bin Allah yana ƙara sa a samu cin nasara, ko saba mashi kuma yana sa a samu nadama. Allah ya tsare mu. To da haka ku ji tsoron Allah, ya ku ƴan uwana. Roki Ubangijinmu, muna masu ƙasƙantar da kai, muna masu ɓoyewa, muna cikin tsoro da kuma kwaɗayi. Lallai Allah yana son wato masu ƙasƙantar da kai, masu nuna biyayya gare shi. Ya ku ƴan uwa musulmi, yana daga mafi amfanin wato magani, wato shine nacewa akan addu'a. Addu'a ita ce tafi duk wani magani, bayan ta ne duk wani maganin da za a yi, to bayan addu'a ne. Ba ce ka a yi ba, amma dai a fara gabatar da addu'a. Na ganin za mu taƙaita a nan saboda lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amsa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu. To, shikenan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.